إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, daren Lahadi. Yau muna 21 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan huɗu shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahman, da ke nan lamba 31 cikin unguwar Dosa, ko mu ce kasuwar unguwar Dosa, da ke cikin garin Kaduna a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka mai suna Ibadatul Qulub fi Daw'il Qur'an was Sunna, ibadu na zuci a bisa hasken koyarwar Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na babban malami Sheikh At-Tuwaijiri. Wannan kuma shine darasinmu na shida daga farkon darasin zuwa yau. Muna kuma cikin shafi na 12 ne a cikin muƙaddima na littafin. Har yanzu muƙaddima muke. Malai na ƙoƙarin nuna mana muhimmanci na tasiri da kuma illan da muhimmancin tasirin ibada na zuci da kuma illan saɓon Allah na zuci, wanda a cikin bayanan da ya mana ya kai ga nuna mana cewa saɓon Allah da ake yi da zuciya ya fi tsanani da illata bawa da halaka shi da nesanta shi da rahman Allah fiye da saɓon Allah da mutane suke yi da gabansu na jiki. Wannan fankan kamar ce ɗan yawa ko? Abla ko za ɗan rage mana fankan nan, za ta ɗan bata rekodin ɗin namu. To shine malam yake kawo dalilan da yake nuni zuwa ga waɗannan abu da muka yi bayani a kai. Za mu tashi inda ce amma ma'asil jawarihi kazzina wasaraqati wa sharbil khamri wa amthaliha fala takhruju al-abdu min al-milla. Malai ce kaga dangane da zunubai na aljawarih, na gangan jiki, gabbai da mutum yake aikatawa, kazzina, kaman zunubi da bawa ke na zina, wasaraqati, da sata, wa sharbul khamri, da shan giya, wa amthaliha, da makamantansu, dukkanin waɗannan zunubai manya ne, kaba'ira ne. Duk zunubin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi tsinuwa, la'anta a ciki, ko aka yi alkawarin shiga wuta ga wanda ya aikata, yana daga cikin alamun da ke nuna wannan zunubi kabira ce. To dukkanin ukun nan kuwa wannan abu ya tabbata a kansu. Amma tare da wannan malai ce fala takhrujul abdu min milla, da zina da sata da shan giya ba sa fitar da mutum daga musulunci. Ba a kafirta mutum saboda yana shan giya, ba a kafirta mutum saboda yana zina, ba a kafirta mutum saboda ɓarawo ne, a ce ya bar musulunci gaba ɗaya. Ba a fitar da shi daga musulunci. Kuma waɗannan duk abubuwa da yi zunubi ne da ake su da gangan jiki, shine abin da yake so mu gane. To in ya mutu fa yana aikata wannan zunubin, ya ce wa in mata sahibuha, idan mai aikata irin waɗannan zunubai na gangan jiki ya mutu, wa huwa musirrun alaiha, alhalin yana mai dogewa akan zunubin ba tare da ya tuba ba, shine musirrun. Su muminai ba sa dogewa akan zunubi, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. To idan mutum ya mutu yana mai dogewa akan wannan zunubin, fa huwa ila mashi'atillah, yanzu shi yana ƙarƙashin ganin daman Allah ne, yana ƙarƙashin ganin daman Allah. Duk wanda ya mutu yana aikata wancan zunubai da muka faɗa da makamantansu, baka da hurumin da kai tsaye zaka ce shi dan wuta ne. Mutum ba shi da wannan daman In dai ba nassi ne karara ya zo ya ce wani dan wuta ba ne, to a nan ne sai ka tabbatar da abin da nassi ya tabbatar da shi. Amma da ayyanawa a ambaci sunan mutum dan yana kaza a ce shi dan wuta ne, a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ba a yin haka. Wa in sha'a, idan Allah ya ga dama, azabahu, Allah zai masa azaba bi qadri dhunubihi, gwargwadon zunuban da ya aikata. In ya ga dama ya shekara miliyan 2 a wuta, 500,000, 200,000, 50,000, gwargwadon da Allah ya ga dama. Wa in sha'a afa anhu, in Allah ya ga dama kuma ya yafe mishi. Shine suke cewa in sha'a azabahu bi adlihi, in ya ga dama Allah sai ya masa azaba, adalci ne saboda ya cancanci azaba. Wa in sha'a afa anhu bi rahmatihi, in ya ga dama kuma ya ce ya yafe mishi, shikenan, ba yanda mutum ya iya. Dama aljannan ba taka bace, ta Allah ne, kuma Allah ya kyautanta, to ya ka iya? Kai dai fatanka a ba ka samu naka, ka samu ka tsira. To shine malam ya ce summa masiruhu, amma dai duk mai wancan zunubin, in dai tauhidin shi yana nan na bin Allah, to a ƙarshe makomansa ilal jannati, ita ce gidan aljanna. Ina malam ya samu wannan? A ɗabi'a dama in kun kula, duk gaban da malamin nan ya magana ba zai fita ba sai ya aje ayan Ƙur'ani ko hadisi, saboda duk abin da zai magana ibada ne. Zuciya tana da wani siffa ta kaman gaibu, baka sanin me ke cikin zuciyar mutum sai Allah. Shi yasa ba wanda zai ba da labarin zuciyan kuma kaman Allah. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, fala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba wanda zai baka labari kaman wanda shi ya halitta, yake da ilimin halittan gaba ɗayanta. To shine da malai ya kawo wannan, sai ya kawo dalilinsa, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Zumar aya ta 53. Ya ce Allah ta'ala ce ƙul, ce ne ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarka, ko ya kai musulmi wanda ya imani da Alƙur'ani, karanta mutane su ji. Ya ibadiyal ladina asrafu. Allah yana shela subhanahu wa ta'ala. Allah, mun gode ma da ni'imar musulunci. Bari ku ji abin da Allah ke kira akai. Mu yanzu ka ji mutum yana kira, taimako yake nema, amma in ya wadata bai kiran mutane. To amma shi Allah subhanahu wa ta'ala an ka ji ya shela, rahama zai yi, saboda shi yana da kamala. Shi yasa ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda suka ƙetare iyaka akan kawunansu, suka zalunci kansu ta hanyar zunubi da sabo, duk da wannan laifi da kuka yi mani, matuƙar akwai tauhidi tare da ku, la taqnatu min rahmatillahi, da dai kada in same ku kun yanke ƙauna daga cewa ni Allah zan iya muku rahama. Saboda mai abin ne yake magana, kuma ya mallaki fiye da bukatan halittun. Inna Allah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala, yaghfiru dhunuba, yana gafarta zunubai. Kamar mai tambaya ce hadda manya, ya ce jami'an, gaba ɗaya. Idan mutum ya mutu ya tuba zuwa ga Allah kafin ya kai gargara ko rana ta fito daga mahudanta, Allah yana amsan tuban shi. Sannan kuma idan mutum ya mutu akan kaba'ir na zunubai, kamar yadda muka ji, ba za a ce shi dan wuta ba ne, ba za kuma a ce zai dawwama a gidan wuta ba. Wani hali yake ciki, Allah shine mafi sani, Allah shine mafi sani. Sai dai ana jin tsoron wa wanda ya mutu yana aikata kaba'ira da barazanan shiga gidan wuta. Hadisai da yawa sun zo sun yi la'anta, sun faɗi irin azaban da ake ma mazinata da masu shan giya da makamantansu. Wannan kuma tabbas Allah zai yi wannan azaba, amma wane yana ciki shine baka sani ba. Wane ai da gani ka san su ne, waye kaɗa maka, waye gaya maka? Wani baka sa alakan shi da Ubangiji ba. Karuwa ne ta tayar da kare ruwa da takalminta, karuwa wanda annabi sallallahu alaihi ya ce mazinata a gidan wuta, yan wutan ma suna kai karan warin farjin mazinata. Amma kuma wannan karen da ta ba ruwa, kaga walakantaccen mutum ce karuwa. Kare shi ma walakantaccen dabba ne, in ba dan gadi ko farauta ba, ba a yi dama ka aje shi a gidanka ba. To amma me ya faru? Sai Allah ya gafarta mata. Malaman hadisi suka ce hadisin ya inganta, suka buga suka raya suka ce ya inganta. To kuma an ga ta tuba ne? Aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam dai bai ce ta tuba ba. Ya ce bai ce ta tuba ba. To ya aka yi? Allah shine mafi sani. Ya Allah ka gafarta mana da wanda suka riga mu da imani. To shine a nan ya ce kun ga irin waɗannan zunubai na gangan jiki, zunubai ne waɗanda ba sa fitar da mutum daga musulunci. Su ne abu na farko da ke so mu gane. Abu na gaba sai ce wa ma'asiyatu Adam, don mu ƙara fahimta abin a sarari.
Ya ce saɓon da Annabi Adam ya yi ma'asiyatu jawarih, saɓo ne na gangan jiki. Tunda Allah ta'ala ya ce kada ku ci wannan bishiyar ko da kai da matanka Hawwa'u. Kaga cin da suka yi ai da hannu da baki suka tauna suka haɗe. Kaga da gangan jiki ne aka samu wannan saɓon. Li'annahu akala shajara, domin Annabi Adam ya ci wannan bishiyan allati nahahu Allahu anha, wanda Allah ya ce kar ya ci. Amma kuma sun mata ba ba'daha, sai ya faɗaka ya tuba ya dawo zuwa ga Allah bayan ya yi haka ɗin. Fataba Allahu alaihi, sai Allah ya amshi tubansa. Mu ma ya Allah ka amshi namu tuban. Wajtabahu, Allah ya zaɓe shi, wastafahu, ya tsarkake shi, ya zaɓe shi, ya tsarkake shi, ya ɗauke shi a matsayin annabi ma da kowa ya fito daga tsatsansa. Shine Allah ta'ala da kanshi malai ƙara kawo aya don ku gane hujjan maganin da ya yi a baya. Ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Adam ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijin shi. Fataba alaihi, sai kuma Allah ya karɓi tuban Annabi Adam. Innahu, lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala at-tawwab, dama shine mai yawan karɓan tuban bayi, ar-rahim, kuma mai jin kansu. Domin in ba da jin kan Allah ba, aljannan ba za ta samu ba, aljanna ba za ta samu ba. Duk abin da kake jin cewa kayi na ibada da addini da sauransu, ana gwama shi da ni'ima guda ɗaya sai kaga ba zai iya biya ba. Ba zai iya biya ba. Kawai ɗauki ni'imar lafiya ko ni'iman gani ko ni'iman ji ko ni'iman numfashi, kai ni'iman bawali kawai wannan ka gani, ni'iman bawali ka gani. Idan ya matso mutum ya ji kaman bai taɓa jin daɗi na sakan ɗaya a rayuwar duniya ba. Shi yasa idan ka je kai za ka ji ka sarara tun daga kwakwalwanka har ƙasa. Shi yasa Allah ya ce kana, Annabi sallallahu alaihi ya ce kana fitowa daga bayan ka ce gufranak, ya Allah ina neman gafaranka dan wannan ni'iman ibada ta ba za ta biya shi ba. Shine ma'anan gufranak. Allah ka ƙara mana daga ni'imominka, ka kuma tsare mu daga abin da yake kishiyan haka. To sai malai cewa ma'asiyati Iblis. Kun ga wancan ya nuna mana cewa abu biyu ko? Na farko, sabo na gabbai bai fitar da mutum daga musulunci. Sannan kuma na biyu ya yi mana kwatancin da ya gamsar da mu shine kafa dalili da Annabi Adam alaihi salam. Iyakan tsawo tsakiyanka, an je wurin babanmu, to kuma kaga har ka yi ƙasa haka za ka taras, tunda ba wanda zai kai shi in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kaga tsatso ne na Annabi Adam din. To shine zai kawo mana hatsarin shi kuma zunubi na zuci, wanda dama shine abin da yake so mu gane. Illan zunubin zuci ya fi na gangan jiki. Ga na gangan jiki can dai kaga zina, Allah ka tsare mu da zina, ka tsare mana zuriyar mu, ba wanda ke son sa ko yayi ko ai masa. To sai ya ce wa ma'asiyati Iblis, shi ko Iblis zunubin da ya ma Allah ma'asiyati qalbin, sabo ne na zuci. To kaga nashi yafi illa, shi yasa shi har yau ake tsine mishi kuma zai je shiga wuta. Annabi Adam kuma Allah, Annabi Adam suna cewa yayi zunubi sai aka koro shi duniya, ba faka ba ne. Allah ya saukar da Annabi Adam duniya ne saboda a raya ƙasa da bayan Allah da za su bauta, ba wai don bishiyar da ya ci bace, ba don wannan bishiyar da Annabi Adam ya ci. Cewa Allah ya wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. An sako da Annabi Adam ne saboda mu ɗin nan mu zo mu je inda za mu samu tauhidi, mu je mu Allah, a raya duniya da bauta, ba wai dan ya ce itaciya ne Allah ya kore shi ba a matsayin wani punishment, ukuba da Allah ya masa, ba haka ba ne. Allah ɗanka ma ba za ka yi mai haka ballantana Allah ya ma annabinsa in dai kana son shi. Jama'a haka ne ko? Yawwa. To sai malai ce wa masiyati Iblis, kun ga saban da Iblis ke yi masiyati kalbin, sabo ne na zuci. Li'annahu, domin shi Iblis ɗin nan aba, Allah ya ce sai ya ƙi, aba ya ƙi yin abin da Allah ke so, wastakbara kuma ya girman kai an ta'atillahi ga barin umarnin Allah. Wa qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara. Da muka ce mala'iku sai ma Annabi Adam sujada, su yi masa sujada a matsayin shi alƙibla, amma Allah aka yi wa sujada. Ina fata mun fahimci wannan. Sujadan da suka yi bai da bambanci da yadda muke kallon Ka'aba mu yi sujada. Duk wanda ya kalli Ka'aba ya sujada, kai ka san ba Ka'aba kake bauta ma ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zai rantsuwa sai ce wa rabbul Ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, dan ita ba ta da wani kaso na abauta mata. To Annabi Adam alaihi salam shi ma sujadan da aka ce su yi sujada ce ga Allah, amma da matsayin Annabi Adam a matsayin alƙiblan da Allah ke so a yi masa sujadan.
Shi kuma Allah yana zaɓen duk abin da ya ga dama ya bautar da mutane da shi. Saboda haka kaga wannan ba hurumi ba ne da wani zai zo a ce ai waliyi ne ko shehi ne, ai mai sujada kuma yana kallo. Dan ya taɓa faruwa a ƙasar na jihar Edo, wani shehun ɗariƙa ya je, da aka yi mai sujada sai ce Annabi Adama ma an masa. Kaga wannan ko dai san rai ko jahilci, ɗayan biyu ne, ba zai taɓa fita a wannan ba ƙwarai. Eh, to yau Allah ya maka albarka, ka ma gama magana a kan kalla. To abu biyu ne ai. Na farkon shine wanda ka faɗa, Annabi Adam, Allah ta'ala ce wa iz qulna lil mala'ika, mu Allah muka ce mala'ika usjudu, ku yi sujada. Kuma sai Allah ya tahsiri, ya iyakance, ya ce li Adam, bai ce lil anbiya'i wal auliya ba. Kuma ko da auliya in ne, ba kai ke ce ma kanka waliyi ba, Allah ne ke fitar da waliyansa, ba naɗa mutum ake ba. Allah shi ya san waliyansa na gaskiya. Wani waliyin ma raina shi ake, amma kuma a wurin Allah ba sa'anka ba ne. Eh, haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce akwai mutanen da in suka zo bakin ƙofa koransa ake yi, kila rigansa a yamutse, ba a gansu da wata alfarma da maiko ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ana koransa a ƙofa, an ce amma law aqsama ala Allah, wallahi irin waɗannan mutanen da zai rantsuwa game da Allah, la'abarrahu, sai Allah ya kuɓutar da rantsuwan shi. Da zai ce wallahi yau za a yi ruwa da dare, to Allah ba zai bari gari ya waye bai saukar da ruwa ba. To kaga Allah ne ce ai masa sujada, kai wa ya ce ai maka? Babu shi, babu shi. Sannan kuma ba daidai ba ne mutum yana kallo. Haka Malam Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa, Allah ji kansa da rahama, ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah ta'ala cikin suratul Jinni, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Da ya zo maganan Abdullahi nan, ya ce idan ka zama bawan Allah na gaske, bayan bautanka ga Allah fa sai ka waiwayi mutane. Ina ma'anan waiwayan mutane? Ce za su iya halaka ka su mai da kai kaman wani ma'asumi ko wani annabi. Ya ce don haka sai ka rinka kallo, da sun sauka hanya ka dawo da su. Kuma wannan gaskiya ne maganan da malam ya yi, saboda yanzu ko malami ne in ya kuskure ya gane ya kuskure, adalci shine ya maza maza ya dawo da kanshi ya shelanta ma duniya kuskurensa, ya kuɓutar da bayin Allah. Saboda inda wani malamin ma da ya fi shi ilimi, ya fi shi matsayi, zai ce abu kaza kuskure, sai a ce hasada yake mishi ko kaza ne. Amma idan shi da kanshi ya gyara, shikenan wuta ta mutu, ba sauran matsala. Allah ka ba mu ikon fahimtar daidai da aiki da shi. To shine ce Annabi Adam ya yi girman kai, ya ƙi ma Allah da'a, wa asarra ala zalika, kuma ya doge akan haka, ya rinka maida ma Allah da amsa. Ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ko na ce Annabi Adam, wai subhanallahi, lalle gara ni ma da ka dawo da ni. Iblisu nake nufi, ban san faɗin sunan ne, kila shi yasa na samu zamiya. Iblis haka ya rinka faɗa, ya ce to ai an halicci Annabi Adam daga yambu, shi daga wuta. Allah ji kan Malam Ibn al-Qayyim da rahama, ya ce wallahi shaidan ya yi sa'a bana wurin yi ma Allah wannan rashin kunya. Ya ce Allah na da haƙuri, ya ce da sai na roƙi Allah ya ban dama in ma shaidan raddi guda 1000 da ke nuna ƙasa ta futa albarka. Eh mana, kuma ko yanzu kai ka duba zaka ga zaka yi ta fito da su. Wannan mutuwa da muke a sa mutu a kabari rahama ce. Ba wanda zai so a ce ga matan shi ko ɗan shi ko mahaifin shi yana riɓewa yana ɗoyi, kuda suna bin shi, kowa na gani a doron ƙasa. Sai Allah ce thumma amatahu fa aqbarahu. Idan ya kashe mutum sai ce ku rufe, ku rufa mai asiri, ku aje shi, sauran ni da shi ne. Kaga wannan rahama ce. Sannan ka kalla ka gani, da ruwa ya zo daga sama muka amfana, Allah ya ga zai ambaliya halaka mu, sai Allah ce sama ta daina ruwan. Ba wai dan ba ruwan ba ne ba, yanzu da baga ruwa ya sauka ba, ba ruwan ba ne, a'a amfanin mu ne, saboda kan mu cutu ne. Sai Allah ta'ala ce sama ta tsaya. To Allah za mu buƙaci na sha da noman rani, ya ce ƙasa ta aje muku, ƙasa ta ajiye muku. Shine sai ka ga noman rani a cikin tausayinsa ma ya ce abin da na shayar da ku daga sama zakkansa abduk buhu 10 ku bani buhu 1, tunda ni na baku ruwan arha ai. Idan kuma na rani ne kun dan wahala, kun sai inji, kun sa fetur, ku ba da rabi, in ji Allah. Hai Allah rahim, Allah kai mana rahama. To kaga ƙasa za ta yi wannan ruwan kuma da Allah ya kawo, kaga wani rahama.
Ruwa ne guda ɗaya, shi zan sha, shi za ka sha, ya ba ido lafiya, ya ba kidini, ya ba koda, ya ƙosar da kai daga kishi. Ka zuba mu alayyahu, gwanda ta yi zaƙi, shuwaka shi za a bata ta yi ɗaci, kuma ruwa ne guda ɗaya, kuma shi ne a ƙasa. Kuma da yake da muhimmanci, sai Allah ya sa shi kuma ya fi komai sauƙin samu. Da ruwa man fetur ne, da duk makabarta ne unguwar Dosan ne, kila da ƙyar ka samu mutum 30 rayayyu. A to yanzu zakka ma, kai kaga mutane na ba da zakka ne? Wane ne ma sai kai wurin zakka? Albashinka ba zai sai maka abinci kuma ya sai maka ruwan da zaka sha ba. Da a ce ruwa ya kai shinkafa tsada da dankali, ai da dankali ya zama gwal. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. To walam yatub, shi Iblis bai tuba ba, min zalika, daga abin da ya aikata. Fala'anahu Allah, sai Allah ya la'ance shi, ya tsine masa. Idan aka ce kalmar la'ana, shine al-bu'd anir rahma. Allah ya nisanta shi daga rahama, irin nisancin da ba zai kalle shi ba, balle ji tausayin shi ya dawo da shi cikin ni'ima. Allah ka tsare mu daga la'anta. Wa taradahu, Allah ya kore shi, min aljannati, daga gidan aljanna. To shi ma mala ya kawo dalili, ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu, kuma ka ambata ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummanka, ko ka tuna lokacin da mu Allah ya ce mu, saboda nuna maganan mulki ake da isa, amma Allah shi kaɗai maganansa. Lil mala'ikati, muka ce mala'iku, usjudu li Adam, ku yi ma annabi Adam sujada. Fasajadu, sai suka yi sujada gaba ɗayansu, illa Iblis, in banda Iblisa, aba, shi fa ya yin sujada, wastakbara, kuma ya girman kai. Girman kai shine mutum ya ga gaskiya ya ki ɗauki da ita ko. Wa kana min kafirin, wannan ya janyo sai ya kasance daga cikin kafirai. Allah kai mana tsari. Suratul Baqara aya ta 34. Sai ce wal ihsan. Yawwa, yanzu mun fahimci illan sabo na zuci inda ya fi na gangan jiki ko? Annabi Adam na jiki yayi sai ya samu tuba, Iblis kuma na zuciya sai ya ɓace gaba ɗaya. Saboda dama ita zuciya ita ce remote control ɗin jikin. Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ba taɓa yin police station a cikin sahabbai ba. Me yasa? Zukatansu tsarkaka ne. Gwargwadon tsarkin zuciyar mutane, gwargwadon yadda barna ke karanci a cikinsu. To haka abin yake har a tashi alkiyama. Sai malai ce wal ihsan, yan uwa, kun ga kyautatawa, a'la darajatid din, shine mafi girman matsayi da daraja da mataki na addini. Menene al ihsan din? A wani hadisa nan sallallahu ya fassara mana ko, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka rinka bauta wa Allah kamar kana ganin shi kiri da muzu. Fa in lam takun tarahu, idan har kai baka ganin sa, to ka yadda kuma ka san cewa fa innahu yaraka, lalle shi yana ganin ka. Malace wal ihsan, shi ko kyautatawa, mabniyun ala husni maraqabatillah, yana ginuwa ne akan kyautata kasancewa tare da Allah. Muraqaba, kullun ka rinka tunanin makoma da yanda zaka bi Allah da yanda zaka nemi kyakkyawan sakamako wurin Allah. Fi kulli niyyatin, a kowane niyya na abin da zaka aikata. Shin abin nan don Allah zan yi? Idan na yi, Allah zai yarda da abin da zan yi? Kaga wannan a zuci ne. Wa ƙaulin, haka nan idan za ka faɗa, ka faɗi magana madaidaiciya. Kar ka faɗi magana saboda biyan kasuwar zuciya, ko don musguna ma wani, ko don tauye darajan wani. Allah ta'ala ya hana wannan. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wannan kaga a zuci ne, tsakaninka da Allah ne. Idan ko za ka yi magana abin da shafi tsakaninka da mutane, qulu qawlan sadida, ku faɗi magana madaidaiciya wanda babu shirka cikinta, babu cin mutunci, babu aibantawa, babu saɓon Allah a ciki. La yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Idan kuka yi wannan, Allah ya ce kun gama naku. Me Allah zai muku shine yaghfir lakum dhunuba, yuslih lakum a'malakum. A duniya Allah ya ce zan gyara ayyukanku. Duk mai faɗin gaskiya ba zai taɓa nadama ba, ba zai yi nadama ba. Sannan ran haɗuwa da shi ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Allah ka sanya mu cikin su. Wa amalin, da kuma aiki. Duk abin da mutum zai aiki ya kyautata, mutum ya yi kamar Allah yana ganin shi, ba kuma kama ba ne, Allah yana ganin ne. Sai malai ce wal ihsan, abinda ko ake nufi da ihsan shine Annabi sallallahu alaihi ya fassara mana a cikin hadisin malaika Jibril ko, yace an ta'budallaha, shine ka bauta ma Allah subhanahu wataala, Ka annaka tarahu, kaman kana ganinsa ido da ido. Wata kanwan mu ba ta da ra'un sai ya ta ce ka annaka tayahu, fa in lam takun tayahu fa innahu yayaka. Haka ta ringa karanta. Yanzu ta zo ta iya, har ta yi aure, 'ya'yanta uku, sai dai ta koya musu kuma. To ina malam yasa wannan magana ce? Ga dalili na. Ai kun san bana kwaina sai da zakara, in ji malam. In na faɗi magana to zan rufe shi da aya ko hadisi. Kaga wannan ba ilimin da ya kai wannan ilimin daɗi a rai. A ce ga yanda Allah ya ce, sai a ce ga kuma inda Allah ya ce. To kaga za ka rinka jin abun ciki lafiya baka lafiya. Malam ya ce Allah ta'ala ya faɗa cewa man yuslim wajahu ila Allah, duk wanda ya miƙa rayuwarsa zuwa ga Allah. Abinda ayan ta ce shine wanda ya miƙa fuskansa, ai rayuwarsa. Shi Allah rayuwa gaba ɗaya ake bashi, sai abin da ya ce ayi ko a bari. Shine ma'anan ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Allah ka taimake mu mu shiga kuma mu mutu a cikinsa. Duk wanda ya miƙa rayuwarsa ilallahi zuwa ga Allah, huwa muhsin, alhalin yana mai kyautata bauta ga Allah, yana bauta masa kamar yana ganinsa. Yanzu ko sirikinka yake kallon ka, akwai shigan da ba za ka je gaban shi da ita ba, ballantana a ce ka aikata wani abu. Sai Allah ya ce faqad istamsaka, to kowane ne wannan, mace ce ko namiji, istamsaka yayi riko bil urwatil wuthqa, da igiya wanda take mafi ƙarfi. Wa ila Allah aqibatul umur, kuma ga Allah ne kadai makoman al'amura suke, ƙarshen al'amura ga Allah suke. Ma'ana duk wanda yayi wannan to ya sani aljanna ita ce ƙarshen makomansa. Ya Allah ka sanya mu a cikin su. Suratul Luqman aya ta 22. To anan malam ya ƙara kawo hadisi bayan aya da ya kawo. Ya ce wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci, kuma manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce al ihsan, abinda ake nufi da kyautatawa, an ta'budallaha, shine ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, to idan har kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, to yana ganin ka. Abin nufi kuma zai sakanka maka akan abin da ka aikata gwargwadon kyautatawa. Na karanta ko na saurari wani malami a ƙasar Saudiya, balarabe ne, yake magana akan game da sallah, yake so ya nasiha, yake faɗin wani kamfani da wani mutum ya aiki, injiniya ne. Lokacin da shekarunsa suka kai shekara 54 a rayuwa, ya ɗauki shekaru da yawa yana aiki da kamfanin a Saudiya ne, kamfani ne na gine-gine. Sai ya zo ya rubuta resignation letter, ya ce gaskiya shekaru sun yi nisa, yana so zai koma bautan Allah da sauransu. Yawanci Laraba haka suke, in shekarunsu ya zo ƙarshe komai sakewa suke yi kawai su koma lahira gaba ɗaya. To shine ya ce yana so zai je ya koma ibada, kuma yanzu shi ya gama da abin da ya samu, shi kenan, ya gode Allah. Shine kamfanin suka yi rejecting, suka mai da takardar, suka ce ba za su amsa ba har sai ya yi musu aiki na ƙarshe tare da su. Sai ce to lokacin suka ce a duk lokacin da ya ga zai mishi za dai su ba shi aikin. Suka ce suna so ne je ya gina musu gida wanda shine gida na ƙarshe da za su gani aikin shi. Ya ce ya fara aikin, ya ce wani irin gida ake so? Aka ce shi ya tunanin wani irin gida ya kamata a ce sun gina. Har tunanin shi aka ba dama yi, ya kawo proposal, ya kawo komai komai da quotation da ya gama, duk abin da ya tambaya ake ba shi. Ya ce tun yana aiki yake ake wani irin aiki ne aka sa shi da duk aikin da yake sai an zo supervision, an zo ishrafi, an duba, a ce kaza, a'a ƙara kaza ko a canza kaza. Ya ce tun da ya fara har ya gama aikin ba zo an duba me yake yi ba, sai dai abin da ya nema a bashi. Shine da ya gama ya ce shi kuma ganin ya gaji ya kosa ya ritaya, ya ce kawai malam sai ta buga a maja aikin, yana so ya gama ya je ya huta da wuri. Da ya gama ya tattaro makullai, ya rubuta report da komai, ya kama shugaban. Sai shugaban ya ce a kira ma'aikatan gaba ɗaya, za a meeting da su. Sai da suka zo gaba ɗaya ce to ku zama shaidawa ne ya aiki da mu tsawon lokaci, mun masa abin da muna so ya tuna mu, ya more mu a rayuwansa, mun ba shi dama ya gina gida irin wanda ransa ke so a matsayin kyauta gare shi. Da haka gidanka ne, dama naka ne, gashi nan, ka je ka shiga ka huta. Sai jiri ya ɗauke shi, ya buga amaja, ya buga amaja. Ni na ji wannan da kunni na, ba karantawa na yi ba. Sai malam ya ce to haka sallolin da muke yi alakansu da Allah kenan. In ka buga ta to bugaggiya za ka gani a ci, in ka rangada ta to kai za ka huta. Allah bai bukatan sallanka, taka ce, taka ce. Ina kuma wannan darasin ya fita da kyau. A komai Allah ya shiryar da mu. Jama'a, mu je. Malai cewa amalul qulubi min asbabi ziyadatil iman. Ayyuka na zuci da bayi suke yi yana daga cikin dalilan da ke ƙara ma mutum imani. Ka ga imani shine sinadarin shiga aljanna. Wa kathratul a'mali salihah, sannan idan mutum yana da ayyuka na zuci masu kyau, to suna sa ayyukansa na ƙwarai su yi yawa. Wa mudha'afatil ujur, sannan yana sa a ninninka ma mutum lada. Kaga da niyya ne fa kadai kake samun ladan aikin da baka yi shi ba. Kun fahimci magana? Hadisi na cikin Riyadus Salihin, a biyanci mun karanta babul ikhlas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya za a yaƙi, ya ce masahabbai babu wani kwararo ko kwazazzago na wani rami ko dutse, ba na cikin zafin rana ko kishin ruwa da za mu shiga mu fita, face akwai wasu 'yan uwanku a Madina, ladanmu daidai da su. Ya ce habasahumul uzur ko habasahumul marad, rashin lafiya ne ya hana su ko kuma uzuri gare su. Amma me yasa muka yi daidai da su? Ya ce niyyan su ɗaya da mu, sun so su bi mu, ba su samu dama ba ne. Kun ga a zuci kaɗai ake samu wannan tagomashin. Sannan akwai zunubin da mutum duk kaga annabi sallallahu alaihi ce duk wanda ya nufin aikin alkhairi bai aikata ba, za a ba shi lada. Wanda ya nufin na sharri bai yi ba, me zai faru? Ba za a ba shi zunubi ba. To amma banda aiki, banda zunubi guda ɗaya. Wanne ne shi? Shine zunubin da mutum ya ninyan ya je garin Makka ya saba ma Allah. Shi wannan banda shi. Duk wanda ke zaune, duk ko daga nisan duniyan ina mutum yake, in dai a ninyansa ya ninyan zai je maka ya zunubi, to ko bai je ba ko bai yi ba, Allah ce azaba zai mishi. Ba ma zunubi zai bashi ba, ya ce sai ne mai azaba. Shine faɗin Allah ta'ala kamar yadda Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya fassara, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, a gaban mai Allah ya ce nudhikhu min azabin alim. Duk wanda zai nufin kawai ya je maka ya zunubi, ya je ya zunubi, to Allah ya ce ni kuma ne alkawarin, ba wai zunubi ni zan bashi ba, ya ce ni alkawarin sai ne masa azaba. To yanzu wani zai tafi da nufin ya je nemi matan jama'a a can, wani zai tafi da ƙwaya ya kai musu ƙwaya ƙasa, wani zai je ɓarawo ne yankan aljihu zai, wani gashi nan kowa da irin zunubinsa, wani macuci ne ragas, biyan masa ma za a yi dan ya je sata, abin da ya sato ka san shi kaza. To Allah ka shiryar da mu. Shine malam ya ce wa nailud darajat, sannan ayyuka na zuci suna sa mutum ya samu matsayi masu yawa, al'ula wanda suke kuma maɗaukaka, min aljannati, a gidan aljanna. Malam ina za mu fahimci wannan? Ce ga aya nan cikin Suratul Mulk, aya ta 12. Allah ta'ala ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, lalle waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fake a cikin zukatansu, lahum maghfira, ni Allah na musu alƙawarin suna da wata irin gafara. Kaga bin nakira, wata gafara ce da baka san irin ta ba sai abin da Allah ya, sai wanda ya gani. Ya take? Ce oho dai, ka san in ana ma kwalelan abu ka fi shauƙin shi. Allah ta'ala ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan. Ai tun daga nan kai ka san kawai Allah yana zaulaya gidan aljanna dan zaman yayi daɗi. Wa utubihi mutashabiha, ka sha mangwaro a ce ai ka ce wannan minta siga ce da ɗazu muka gama sha, a ce Allah da ya ce ka ɗanɗana ka ji, sai ka sha ka ce wai sarma da kwai, ai wannan wane mutum, ba a ba yaro mai kiuya. To haka za a yi ta yi insha Allah. Mun je aljannan dai duk za mu gani ko malam, insha Allah. Allah ya sa muna da rabo. Malai ce wa ibadatul qulub, su ayyuka na zuci, mutlaqatun fi kulli waqtin, an bar su sake, an ba mutum dama ya aikata su, yayi ibada na zuci a kowane lokaci. Amma ibadatul jawarih, amma kun ga bauta na gabbai, fahiya muqayyidatun bil waqti, su an kiyaye musu lokutansu. Ku fahimta, yarda da akwai Allah, akwai lokacin da ba a musulmi ake so kar a same shi da wannan tunanin? A'a, kullum ana so ka yadda akwai Allah a ko ina kake, a banɗaki ne, a masallaci ne, a kasuwa ne, yana nan a ranka ya zauna tutur kullum, kuma kana samun lada da wannan imanin da kai. Kun ji ɗaya ko? To amma sallah fa, sai Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Su an wajabta su amma suna da lokuta. Yanzu da za mu yi sallan asubahi yanzu, kaga dai mun yi wani abu amma ba sallan asubahi ba, mun dai yi sallah amma ba ta asubahi ba. To kaga na gabbai su ana sa musu iyaka Amma na zuci kaga sai Allah bai sa musu iyaka ba. Wal adad, da adadi. Sallanmu, aikin hajji bai wuce wata 4. Alhajju ashhurun ma'lumat, ko yana farawa Shawwal, ko mu ce Shawwal, Dhilqa'da, Dhilhijja, Muharram, an kammala. Daga nan ba za ka zo a Sha'aban ka ce za ka aikin hajji ba. Ko da ka je filin Arafa, ka hau dutsen Arafa, ba hajji ka yi ba, saboda an faɗi adadin watannin. Wal makan, da wurin da ake yi. Yanzu da za mu zo, malam yayye kuwa, mu tara kuɗi mu gina Ka'aba, mu ta ɗawafi a nan, kagan wani ya gan mu sai ce mana yan tramol mun zare. Me ya faru? Ai ba a nan ne wurin da ake yi ba. Amma ga aiki ne na jiki. Yanzu wani ya biya kuɗin shi, yana nan yana bita, yana ta addu'a, yana shiri, zai tashi da gangan jikinsa ya je kuma ya ta hidima. Allah ya sa a yi karɓaɓɓiya. Walhal, da kuma yanayi, kamar yadda na faɗa, yanzu alfijir bai fito ba, ba za mu yi asubahi ba dan yanayinta bai shigo ba. Ya ce kasalawatul khams, kamar sallolin da muke guda biyar, na yi misali da su. Wa saumu Ramadan, da watan Ramadan. Yanzu ko kayi wani azumi, kaga ba Ramadan ba ne. Wal hajji, da aikin hajji, shi ma mun faɗa. Wa nahwi da makamantansu. Malai ce wa ibadatul jawarihi, su ibadu na gabbai da musulmi yake yi, aqwalun, zaka same su ne ko dai su kasance furuci, wani abin faɗa za ka yi, kamar kalmar shahada, kamar karatun Ƙur'ani. Wa af'alun, da kuma aikace-aikace, kamar ruku'u, warka'u ma'ar raki'in, ko ai ma'ana ku yi sallah tare da masu sallah. Wa turuk, da wasu abin kuma cewa aka yi mu bari. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, ku bari, ba ta da kyau, tana bata tsatso, tana bata mutunci da addini. To wannan kaga da jiki ne mutum zai bari. Ja'at anillahi, kuma waɗannan maganganu da aikace-aikace da hane-hane zaka tara sun zo ne daga Allah wa rasulihi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal qasdu minha, abin da ko Allah yake nufi da waɗannan ibadoji dukkanin su in ka tattara shine at-taqarrubu ila Allah, ana so ne ka samu kusanci zuwa ga Allah ta'ala, bi kamalil hubbi, ta yanda zaka samu cikakken son Allah. Idan mutum zuciyarsa akwai hasken imani, ba wanda zai so kaman Allah. Shi yasa kuka ga sahabban nan sallallahu alaihi ce zamanin su ko police station babu, saboda son su ga Allah so ne na gaske, girmamawan su ga Allah girmamawa ne na gaske. Ka duba sahabi ka ga hatta zunubin da zai yi a ɓoye, irin wanda in an tuba Allah yana yafewa, kuma ya sani, amma sai kasa natsuwa har sai ya kawo an masa haddi, ko da zai rasa ransa ne. Haka fa sahabin Annabi sallallahu alaihi yake. Ka kalli matar da ta zo ta ce ma Annabi sallallahu alaihi ta yi zina, ta fi son kunyan duniya fiye da na lahira. Wannan sallallahu alaihi ce ko dai wani abu ne, je ki tunani. Yana ta buɗe mata ƙofan tuba, amma ina, wannan girman Allah da take ganin ba za ta iya zuwa gabansa da wani abu ba, yana ta tunkuɗo ta. Manzo Allah sallallahu alaihi ce to ina dan uwanta wane? Aka kira shi, ce je ka kulan min da ita, ka kyautata mata har sai ta haihu. Ma'ana daga cikin kyautatawan kai ta bata baki ko ta tuba ta silale. Shi Annabi sallallahu alaihi alƙali ne, in an zo gabansa dole a yi hukunci. Shi yasa ake ta buɗe ƙofa na ta gane, ta gane, ta gane. Shi ba zai iya canza hukuncin Allah ba, amma akwai ƙofa na biyu, ta shiga mana tunda Allah ya bata. Amma ina, son Allah ya rinjayi komai. Da ta je ta haihu da kanta, ta ɗauko ɗan, ta zo ta ce na haife shi. Ya ce ai ba yanzu na ce ba, ki koma sai an yaye shi. Ka gana maganin kusa shekara 3 ne fa yana ta ɗaga mata ƙafa. Haka ake mahukuncin haddi wani lokaci, in an ga akwai maslaha sai alƙali ta ɗagawa, ko za a nemi fansa, ko za a yi yafiya ko kaza. Saboda shi Allah ta'ala ba so ke a kashen ba, abin da yake so a bar laifin. To tun da yanzu ko ta na dama, ai ta kama hanya, ta ma fita, dan da tana yi ba za ta so tana yi ba. To a ƙarshe dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai ga cewa da ta zo ya ce bayan da na iya, dole a tsayar miki da haddin Allah. Kuma saboda tausayinsa da rahama da nuna ma mutane bai so hakan ya faru ba, sai ya ce aje a jefe ta. Ba shi ya je da kanshi ba, ya ce aje. Da aka jefe ta, wanda daga cikin sahabbai, ko Khalid bin Walid ko wani daga cikin su, jini ya fallatsan masa, ko da ya jefe ta wani irin jifa mai tsanani, kawai sai ya faɗi wani magana game da ita mummuna, kamar misali ya ce wance kaza, irin abin da ba a so a faɗi ɗin, ya aibanta ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a a, tsaya kai, dakata. Ya ce kun ga wannan matan, inda za a ɗauki ladan tubanta a raba ma mutum 10 a mutan Madina, wallahi ya sa su je aljanna. Shi ko mutumin Madina fa ba ɗaya yake da kowane mutum ba, ba ɗaya yake ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya ba wanda ya ce kar ka kuskura Ko da wasa ka ɓata mare ko ka cutar da shi, sai mutumin Madina. Ko mutanen Makka ba su da wannan daraja, mutanen Madina ne kadai. Annabi sallallahu alaihi ce son su alama ne na imani, kin su alaman munafurci ne. Saboda garin Madina ko zaune kake kadai haka yanda muke zaune, wanda ke zaune Madina yanzu kankare mai zunubansa ake har sai ya fita Madina, ko bai istighfari ba. Hadisai ne ingantattu. Abincinsu ya fi abincin ko ina albarka. Yanda Annabi Ibrahim ya ma Makka addu'a, ya ce ni ma nema Madina, kuma Allah ya amsa. To kun ga laifi da ta yi, amma Allah ya yi ya yafe mata, ya amshi wannan. Saboda abin da ake so shine at-taqarrubu ila Allah, neman kusanci zuwa ga Allah, bi kamalil hubbi, da cikan soyayya ga Allah, wa ta'zim, da kuma girmama Allah, wa dhulli lahu, da kankan da kai zuwa ga Allah. In kana so ka fi ƙarfin duk wata matsala a duniya, to ka yadda Allah na sama da kai, kuma ka yadda duk abin da za ka yi ma Allah, in duk duniya za su ƙi ka, ba matsala ka bace. Kuma duk yanda Allah ya ce a yi haka nan za ka haƙura ka yi, da daɗi ko ba daɗi. To wallahi za ka ga taimakon Allah ta inda ba ka tsammani. Saboda ko ɗan adam ne maka irin wannan biyayya, in dai kana da karamci, to ba za ka bar shi to zarta ba. Walillahi al-masalul a'la. To Allah ko shi yafi ɗan adam tausayi, shi yafi ɗan adam rahama, shi yafi ɗan adam jin kan bayi. Ya Allah, ka ji kanmu, ka tausaya mana. Yu'addiha al-abdu bil qalbi wal lisan, ibadu ne wanda mutum ke aikata su da zuciya ko da furuci, wal jawarihi, da kuma gabbai. Imtithalan, duk wannan abin da mutane suke, imtithalan, riƙo ne, li amrillahi, da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma kamar mu ce, malam, ba mu dalili dan mu ƙara imani. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, gashi na Allah ya faɗa cikin Suratul Hajji aya ta 77, ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, irka'u, ku yi ruku'u, wasjudu, kuma ku yi sujada, ai ma'ana ku yi sallah, wa'budu rabbakum, kuma ku bauta ma Ubangijinku a dukkan sauran abin da ya halalta ko ya haramta muku, waf'alul khaira, kuma ku aikata alkhairi. Duk inda kake ka zama mutumin kirki, babu asara a ciki. Idan kuka yi wannan, la'allakum tuflihun, ana tsammanin za ku rabauta. La'alla anan bitauki tabbatarwa ne, ba wai la'alla ta zato bane. Tuflihun, za ku rabauta. Alfalah, rabauta, malamai suka ce shine mutum ya samu abin da yake tsananin ƙauna, ya kuɓuta daga abin da yake tsananin jin tsoro. Ita shi ake ce ma alfalah. Shine Allah ta'ala da ya halicci aljanna, Imam Tabari ko Imam Qurtubi a farkon tafsirin Suratul Mu'minun, na manta wanne ne daga ciki, ya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya halicci aljanna. Aljanna ta Allah ya ga yadda ya ƙawata ta da kansa, sai ya ce ma aljanna, takallimi, ya aljanna, yi magana game da kanki. Me za ki ce? Menene recommendation ɗinki game da halittanki da na yi? Sai aljanna ta ce qad aflahal mu'minun. Kun ji falah ne, mu'minai kawai sun rabauta. Duk wani bayani zan cuci kaina ne, ba zan iya bayanin kaina da kaina ba. In sun zo sa gani wace ce. Ina fata mun fahimci wannan. Allah kai mana gamdakatar. To nan sai malai ce ibadatul qulubi, ibadu ko na zuci da muke, min hubbi, na son Allah, wa ta'zimu lillahi, da girmama Allah, girmamawa gare shi, wa dhulli lahu, da kankan da kai gare shi, wa sabr, da yin haƙuri. Duk babukan waɗannan suna na a gaba, wannan kun san muqaddima ne. Wa sabr, da haƙuri, wa sidik, da gaskiya na imani da furuci da magana da aiki. Gaskiya wuri uku ne. Akwai na ƙuduri, yadda da Allah, duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, duk abin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa gaskiya ne. Kaga wannan a zuciyarki. Akwai gaskiya na furuci, shine wanda muka faɗa zo wa qulu qawlan sadida. Akwai gaskiya na aiki, shine ya ayyuhal ladina amanu taqullaha mene wa kunu ma'a sadiqin. Ba za ka zama mai gaskiyan aiki ba baka tare da wanda suke aikin da aka san su suke kan gaskiya. Duk inda gaskiya ta bayyana, wannan ita ce gaskiya, kai kuma ka bauɗe mata, to baka da gaskiya a cikin aiki. Zai yiwu ka faɗa gaskiya a magana, zai yiwu da gaske gaskiyan kake nufi, amma aiki kuma ka kwafsa. Saboda inda gaskiya take nan ake tsayawa a yi haƙuri. In an ci nasara a yi farin ciki tare, in an faɗi a faɗi tare, a yi zaman haƙuri. Dama haka duniyan take. Duk wanda ka gani a duniya a cikin ɗayan biyu yake, ko godiya ko haƙuri, ba su da na uku, ba su da na uku. Ko dai mu ce yana alhamdulillah ko yana subhanallah. Allah ta'ala ka fitar da duk wanda ke cikin kunci a cikin kuncin rayuwa. Wa tawakkulu, da kuma dogaro ga Allah na zuci, shi ma da zuci ake. Wa taubati, da jin ka koma ga Allah zaka zama mutumin kirki. Wal khawfu, da jin tsoro wanda ke karkarwan jiki. Wal khashiya, da kankan da kai, tsoro wanda yake na zuci. Wa amsaliha, da makamantansu, Dukkan waɗannan min a'zamil ibadat, suna daga cikin manya-manyan ibadu almausula, wanda suke isar da mai yinsa ila ridwanillahi, zuwa ga yardan Allah. Allah ka isar da mu ma cikin rahamanka. Wa darajatil ula fil jannati, kuma suna kai mutum kololuwan matsayi a gidan aljanna. Sai malai ce wa alal khalqi fi hadhihi al ubudiyya, wanda suka fi kowa daraja da matsayi a cikin wannan irin bauta da muke magana su ne al'anbiya, annabawan Allah, war rusul, da manzanni. Ya bambanta annabawa da manzanni saboda suna da bambanci. Manzo shine wanda aka aika shi zuwa ga wasu mutane kuma aka ba shi shari'a sabuwa tasa ta kansa. Annabi kuma ba a basa sabuwan shari'a ba, ya zo ya jaddada abin da wani manzon da ya gabace shi ne ya yi. To kenan a nan wa ya fi matsayi tsakanin annabi da manzo? Manzo, ƙwarai da gaske, saboda ba wanda zai zama manzo sai ya zama annabi. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi ce tilkar rusulu, bai ce tilkan anbiya'i ba, saboda ba kowa ne ya iso wurin ba. Faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita sashin su akan sashi. Mun gode ma Allah da mu ne al'umman wanda ya fi kowanne a cikin su. Alaihi musallatu wassalam. Malai ce tsira da aminci Allah tabbata gare su. Wai akwai gaban da nake so in kai ne, anwa'ul qulubi thalatha din can da sauri insha Allah. Malai ce faqad kana Adamu alaihi sallallahu alaihi wa sallama azimu tauba. Idan ana maganan darajar tuba ne, to babu kaman Annabi Adam, saboda yanda ya koma fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, yanzu muka karanta ce fataba alaihi, sai da Allah ya jinjina ma tuban Annabi Adam din. Ashe wannan tuba ta kai iya tuba. Don haka in kana neman samfurin tuba, to kamanta irin na Annabi Adam. Wa Ibrahim, shi ko Annabi Ibrahim alaihi salam azimu tawakkul, ai ba wanda ya kai shi girman dogaro ala rabbihi, ga ubangijinsa. Shine fa wanda aka jefa shi wuta, mala'ika ce in cece ka, ya ce Allah ya aiko ka? Da Allah ni da kai ne za mu wannan tambayan? Ba za mu yi ba. Ce ai kar ka tambaya kawai da ƙani. Eh, a ce ba fa Allah ya ce ai na tuba in na fita. Haka galibi mutane suke. Ya ce Allah aiko ka? Ya ce dan umarni ne. Ya ce in Allah ne cece ni, in ko ba Allah ba ne bar ni. Sai ya bar shi. Sai gashi Allah ta'ala da ya kalli girman tawakkalin sai ya ce wa ƙulna yanar, ya ke wuta, mahalicinki na magana, saurara. Kuni, ga umarni nan, ki kasance bardan, mai sanyi. Ko ji, mai sanyi. Da a nan Allah ya tsaya, wallahi sanyinsa ya cutar da jikin shi. Sai ce wa salaman, amma fa sanyin mai control, kakki cutar da annabi na da ke cikinki. Ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, ya kira sunan shi karara saboda ƙauna da girmama. To da haka nan idan ana maganan taimako, kai koyi da Annabi Ibrahim. Wa Ayyub, Annabi Ayyuba kuma azimus sabr, shine mafi girman haƙuri saboda rashin lafiya. Anni masaniyar dur ko wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, sai da Annabi Ayyub ya ce Allah ga ciwo da ci take, jikin nan fa halaka yake, ibadan bai yiwuwa a ta daɗi. Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Ka ga haƙuri malam, in ni da kai ne ba tuni za mu ɗaga hannu mu yi addu'a ba. Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya roƙa mishi addu'a, ya ce Allahumma saddid ramyahu. Ya Allah, idan Sa'ad bin Abi Waqas yayi harbi, Allah kar ya misin target, ni annabi na roƙa mai wannan alfarman. Sai Allah ya amsa. Yace na biyu, ya Allah, in yi addu'a ka amshi addu'ansa. Allah ya amsa. Sahabbai idan yaƙi ya tsanani sai ka ji suna cewa afina Sa'ad, afina Sa'ad, Sa'ad na raye ko ya shahada? Ce yana raye. Ce ku kawo shi kusa. Zo, yana zuwa ce ka ce wallahi sai Allah, ka ce wallahi sai Allah ya taimake mu. Sannan sai daga hannu ya roki Allah, nan take sai ai nasara. To idan har sahabi zai ce wani mutumin kirki ya yi masa addu'a, kaga annabi shi kuma wuta ne gadan gadan yake cewa zai haƙuri har Allah ya kawo masa tallafi. Wa Isa, Annabi Isa alaihi salam kuma azimu zuhud, shi yafi kowa gudun duniya, kamar yadda Allah ya ta yaban shi. Kaga yadda Allah ke ta gwama alakan shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka turo shi ya zo yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sharan fage kafin ya iso. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad, ya ce bayana haske na zuwa, shine shayabo Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya zo kawai ku bi shi, haske na tare da shi.
Kuma wallahi wannan da'awan har yanzu fa tana tasiri. Mun taɓa shiga wani ƙauye, muka haɗa wasu mutane sun zo daga Abuja, da'awan masu musulunta ne. Lokaci ana zaman lafiya, ba a cinikin mutane, ana zaman lafiya. Wallahi wani da ya zo ya ce, "Malam, waɗannan gwarawa ne, suna sauƙin kai, bari ku ga yadda za mu yi musu." Ya za a yi? Ce, "Ɗaura sifika ne." Maza na hau bishiya muka ɗaura. Ya ce, "Karanta Ƙur'ani, za su taru." Muna fara karatu suka taru, suka taru. Wata kalma ya faɗa, nan take mutum huɗu suka musulunta. Abin da ya ce shi ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abokin Yesu Almasihu ne. Da Yesu Almasihu ya tafi, shine Annabi Muhammadu ya ci gaba a matsayin abokin shi. Sai sun ce, "Zan bi shi." A nan take huɗu suka musulunta. Ya ce Annabi sallallahu alaihi abokin Yesu Almasihu ne, saboda haka da ya tafi ne sai Annabi Muhammad ya ci gaba. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce, "Ku zo ku bi shi, saboda za a je a haɗu da Yesu." Kuma kaga shi ne tauhidin gaskiya da gaskiya. Wallahi wasu suka musulunta sanadiyan wannan. To sai nan wa Musa, Annabi Musa kuma alaihi salam, aminci Allah tabbata a gare shi, azimul mujahada. In kana neman dan gwagwarmaya, to Annabi Musa ne, ba wanda ya faɗi tashinsa. Kai malam, yanzu wani huɗu ba ya hau mimbari, yana sauka aka aiko daga Abuja aka ce har da kai, sati mai zuwa ya canza huɗu ba. Sati mai zuwa ya shiga rudani, aka ce to har da kai, termination ne na kujeran, na kaza na kaza na kaza, shikenan an shiga rububi. To amma Nabi Musa fa, wa man rabbukuma ya Musa? Ce rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Yace iqdi ma anta qadin innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Karshen ƙarfin hali yana wurin Annabi Musa alaihi salam. Mu ko nan ta unguwan Yara kwanaki aka yi harbi, wani rige-rigen shiga sili suke da matan shi. Aga magana harka ta kai inda ta kai. Allah kai mana gam da katar. To ga shayabo, ga ƙarshen magana, ya ce wa Muhammadun, ku yi masa salati jama'a, sallallahu alaihi wasallam. Magana ta zo ƙarshe. Ya ce jama'allahu lahu, shi Allah ya tattara masa zalika, duk abin da muka faɗa a bayan can shine mene? At-tauba, at-tawakkul, as-sabr, az-zuhudu, al-mujahada. Dukkanin waɗannan kullahu, dukkan su Allah ya tattara masa. A ina? Gashi na Allah ya faɗa cikin Suratul Zumar aya ta 33. Allah ta'ala ce wallazi ja'a bis-sidqi, la ilaha illallah. Ka ji siffan da aka siffanta shi da shi. Kai Allah ka ƙara mu annabin ka tsira da aminci. Ya ce wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, da kuma wanda ya gaskata shi. Malamai suka ce wallazi ja'a bis-sidqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi Ababakar as-Siddiq. Fassarar tafsiri na farko. Wasu ka ce wallazi ja'a bis-sidqi, suka ce Jibril alaihi salam, wa saddaqa bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko ina ne dai annabi sallallahu alaihi ya dinke bango. Ula'ika, watannanka, humul muttaqun, su ne masu takawa, ma'ana su ne wanda Allah ya tanada mu aljanna. Dan ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, sai ce me? Wal aqibatu lil muttaqin. Allah mun gode ma da kai mu cikin al'ummansa. Wa qala azza wa jalla, hakanan Allah mai girma, mai buwaya da girma ya faɗa annabihi sallallahu alaihi wasallam, dangane da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan wasu ɗabi'u masu girma. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya fassara, radiyallahu anhuma, ya fassara wannan ayan da al-khuluq da ma'anan addin, ai wa innaka la'ala dinun azim, kana kan addini mai girma. Aka ce me kake nufi? Ya ce ai duk wanda bai da kyawun ɗabi'u ba za shi aljanna ba. Shi yasa sai aka ba annabi sallallahu alaihi kyawun ɗabi'u manya. Dan an tambaye shi, hadisin Imam Ahmad rahmatullahi alai, cewa in an tafi lahira a aljanna suwa za su fi yawa, me zai kai mutanen da suka fi yawa aljanna, me ya kai su gidan aljanna? Ya ce taqwallahi wa husnul khuluq. Ba abin da zai sa mafi yawan mutane su shiga aljanna kamar tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Wa baqil khuluq wa baqil khalqi, su ko sauran halittu da suka yi saura, mutafawituna, suna da fifiko, wani yafi wani, fi hadhihi sifat, a waɗannan siffofi da muka faɗa. Shi dai annabi sallallahu alaihi ya fi kowa, amma duk wanda ba shi ba zaka iya ganin wani yana da tawakkali bai da haƙuri da yawa, ko yana da kaza bai da zuhudu, ko makamancin wannan. Bi hasbi imanihim, kowa yana samun wannan ne gwargwadon imaninsa, wa taqwahum, da kuma tsoron Allahnsu.
Wa ibadatul qulubi darajat, ibadu na zuci matsayi gare su mabambanta juna. Minha, daga ciki, ma huwa rukunun fil iman, wani rukuni ne na imani, in ba shi imani bai samuwa. Mithlu hubbillahi, kaman son Allah. Duk wanda bai san Allah bayan da za imani ya zauna a zuciyarsa. Wa ta'zimullah, da girmama Allah, wa takbiruhu, da kuma ganin girmansa, wa menene, wa dhulli lillahi, da kankan da kai ga Allah, wal ikhlasu lillahi, da yin abu domin Allah, wa tauhidillahi, da kadaita Allah da bauta, wa tawakkul ala Allah, da dogaro ga Allah, wa khawfullahi, da tsoron Allah, mun bayanin sa a baya, wa raja'uhu, da kuma fatan samun rahamansa, wa taubati ila Allah, da kuma koma zuwa gare shi, wa hamdullahi, da gode wa Allah, wa shukrihi. Hamdu a nan suka ce na furuci, shukur kuma shine a shukur kuma na gabbai, wa taqwahu, da jin tsoron Allah, wal iftiqar, da kuma mutum ya rinka ji a ransa ko da yaushe yana da tsananin buƙatuwa ilaihi, zuwa ga Allah, yana ga idan ba Allah ya taimake shi ba, ba zai kai labari ba, wa amsali hada makamancin su. Wa minha, wasu kuma daga ciki, ibadatul qulub, ibadu ne na zuciya, alwajiba, wanda Allah ya sa mu yi su tilas ba tare da zaɓi ba. Mithlu sabr, kaman haƙuri, haƙuri wurin bin Allah, haƙuri wurin barin saɓan Allah, haƙuri da abin da ke samun mutum marasa daɗi ya mai da su zuwa ga Allah, wal khushu, da kankan da kai ga Allah, wal khashiya, da kuma jin tsoronsa na zuci, wa amsaliha, da makamantunsu. Wa minha, sannan daga ciki akwai ibadatul qulub, ibadu ne na zuciya amma su ba su kai wajibai ba, al mustahabba, su waɗannan ana so ne, ado ne, in ka same su zaka samu ƙarin matsayi, Allah ka bamu. Mithlu zuhud, kamar nisantan duk abin da zai kai ka ga shagala da karabkara da duniya, shine zuhudu, shine zuhudu. Ba wai ba za ka ci mai kyau ko ka sa mai kyau ba, a'a, wani ya fi ka sa mai kyau, ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka sa mai kyau, ya fi ka kiyaye dokokin Allah da rashin cin amanan mutane. To kaga shine mai zuhudu, ba wancan marashi din ba. Amma abin da zai shagaltar da mutum ya karkata ga duniya ya bar lahira, to shine ake cewa barin irin waɗannan. Walwara'u, da tsantseni wurin fada masaban Allah, yanda mutum ya fi wani tsantseni gwargwado yake kusa da Allah, wa amsali hada makamantansu. A ƙarshe malam ya ce wa as'adun nas, wanda ya fi kowa rabauta da cin nasara a cikin mutane, min jami'i bainal arkan, man jama'a, shine wanda ya hada bainal arkan, ya ɗauki waɗancan rukunan na farko da muka faɗa, wal wajibat, ya ƙara da wajiban, wal mustahabbat, ya kuma ɗora da na ukun, su ne mustahabbai. Waɗannan su ne wanda Allah ke musu kirari yake cewa ula'ika yusari'una fil khairat, su ne wanda a duniya zaka gansu 'yan ina da alkhairi, duk inda Allah ke so aje zaka gansu, duk inda bai so kar aje ba za ka riske su ba. Allah ya ce wa hum laha sabiqun, kuma suna rigengeniya da gasa da junansu a cikin aikata alkhairi din. To insha Allah anan za mu tsaya, in mun zo mako mai zuwa sai mu tashi wa anwa'ul qulubi thalatha, nau'ukan zukata. Insha Allah nau'ukan zukata guda uku ne, za mu ji waɗanne ne su, ya suke, ya ake samun su, me ke samar da su, me ke sa a rasa su. Allah ka azurta mu da mafi alkhairin cikinsu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana zunubanmu. Muna ƙara miƙa farin ciki da fata alkhairi ga aure da aka ɗaura na ɗiyar malaminmu kuma shugaba Imam Sani Abdullahi. Allah ta'ala ya bada zaman lafiya. Muna faɗa ga angon angwayen, ango da amarya, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanada ko sunna ta tanada: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده يا ربنا تفرقا معصوما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، فإن كل عسير لديك يسير وكل ميسر بتيسيرك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وقهر الرجال. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.